To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC daga nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Tattalin arzikin Najeriya ya yi mummunar taɓarɓarewa. Faɗuwar farashin mai ta ƙara rura wutar lamarin. An hallaka wani babban shugaban ƙungiyar IS a Siriya, Rasha da Amurka kowacensu na ikirarin ita ta zama ajalinsa. Bayan Saliya ta rabu da annobar Ebola, ko mecece makoman mutanen da suka jefa rayukansu cikin haɗari suka riƙa kwashe gawawwaki? To a yanzu dai ta tabbata cewa tattalin arzikin Najeriya, wanda shine na biyu a girma a Afirka, ya ja da baya sosai. A watanni shidan da suka wuce, tattalin arzikin sai komawa da baya yake. Man fetur da ke sama wa Najeriya yawancin kuɗaɗen shigarta, kuɗinsa ya faɗi a kasuwannin duniya. Sannan kuma ga faɗuwar darajar naira. Ga dai rahoton Haruna Shehu Mararraba Jos.
Lagos, cibiyar hada-hadar kasuwancin Najeriya. Hada-hada a birnin yanzu ta ragu saboda matsalar tattalin arziki a ƙasar, wacce ta fi ta shekaru da dama muni.
Tunda aka haife ni ban taɓa ganin taɓarɓarewar tattalin arziki mai muni kamar na yanzu ba. Abubuwa sun lalace.
Right now, I have nothing doing.
Babu komai nawa da ke tafiya yanzu. Babu aikin yi, babu hada-hada. Saboda haka me muke yi a ƙasar nan? Ba komai, akwai yunwa a ko'ina.
I'm a welder by nature.
Ni mai walda ne, amma yanzu bani da aiki. Kuma 'yan kwangila ba sa kawo aiki saboda ba su da kuɗin biya.
Contractors doesn't give me job because they don't have money to pay.
A babbar tashar jiragen ruwa ta ƙasar, faɗuwar farashin mai ta kawo tarnaƙi ga hada-hadar kasuwanci da ƙara farashin kayayyaki da ake shiga da su ƙasar. 'Yan Najeriya na fama da matsalar hauhawar farashin kaya, wasu da dama kuma na faɗi tashin kare ayyukansu ne.
Wannan ne yanayi mafi muni da na gani a shekara 30. A watanni 3 zuwa 4 da suka wuce, mun duba yawan ma'aikatanmu kuma mun sallami kusan rabinsu.
Tambayar yanzu, ko ta yaya gwamnati za ta farfaɗo da tattalin arzikin? Gwamnatin dai na son ganin kamfanoni na cikin gida kamar wannan suna ƙera motoci.
Idan mutane na sayan kaya da ake yi a cikin ƙasa, to suna ƙarfafa ƙasar ne da kuma tattalin arzikinta. Masana'antu na da muhimmanci sosai ga Najeriya, saboda babban matsalar mu ita ce rashin aikin yi. Za su taimaka wajen magance wannan matsala.
Sauya tattalin arzikin Najeriya dai ba abu ne mai sauƙi ba, domin abubuwa sun dagule sosai, kuma aikin gyaran su baya sauri.
To shugaban kamfanin Facebook Mark Zuckerberg, wanda ke ziyara a Najeriya, ya kare shirin kamfanin na ci gaba da samar da intanet kyauta a dukkan nahiyar Afirka, duk da takaddamar da shirin ya janyo a India inda aka dakatar da shi. A hira ta musamman da BBC, Zuckerberg ɗin ya bayyana dalilansa na zuwa Najeriya.
Na so zuwa Lagos ne saboda akwai tsananin sha'awar kasuwanci a nan. Akwai 'yan kasuwa masu ƙwazo. Ina so in ji ta bakin 'yan kasuwa, in koyi abubuwa daga wurinsu, sannan mu yi nazari akan abubuwan da za mu iya yi tare don su bunƙasa kasuwancinsu, wanda hakan zai iya kyautata rayuwar al'ummar ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya.
To bar kuma mu je Siriya, inda ƙungiyar IS ta ce an hallaka wani babban kwamandanta a ƙasar. Abu Muhammad Al-Adnani, shugaban farfaganda IS ɗin, ya kira ga ɗaiɗaikun jama'a da su kai hare-hare a ƙasashen yamma. Rasha da Amurka kowacensu na ikirarin ita ta kai harin da ya janyo mutuwar Al-Adnanin a lardin Aleppo. Ga Alhaji Joru Kulbali da ƙarin bayani.
Yanzu dai za a daina gani da jin muryar kakakin ƙungiyar IS. An kashe Abu Muhammad Al-Adnani ne a sakamakon hare-haren jiragen yaƙin Amurka a Siriya. Yau kuma ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojin Rashar ne suka kashe shi. Al-Adnani ne jama'a suka fi sani daga cikin shugabannin IS. Shi ne yake isar da sakonnin nuna ƙiyayya na ƙungiyar a shafukan sada zumunta. Ya yi kira na a kai hare-hare daga ɗaiɗaikun jama'a akan abokan adawar IS a duniya. Ga alama dai an saurari kiran na Al-Adnani. Ana alakanta shi da hare-hare da dama, kamar wannan da wani direban babban mota ya kai a birnin Nice na Faransa a watan jiya, da kuma harin da aka kai a kan filin jirgin saman birnin Istanbul na Turkiyya a watan Ramadan. ISD ta ce an kashe Al-Adnani ne a lokacin da yake sa ido a faɗan da ake yi a kewayen Aleppo, inda IS ɗin ta rasa yankuna da dama. To kowane irin tasiri ne kisan na Al-Adnani zai yi?
Al-Adnani yana da muhimmanci ga IS. Yana ɗaya daga cikin dattawan ƙungiyar da ke tsara manufofinta, kuma ya san inda ta dosa. Saboda haka zai yi wuya a maye gurbinsa cikin sauƙi.
IS da aƙidojinta dai za su ci gaba. Wani zai gaji Al-Adnani, kuma hare-haren ta'addanci a duniya ba za su kawo nan take ba. Sai dai kisan Abu Muhammad Al-Adnani zai ƙara raunana ƙungiyar ta IS da kuma wataƙila gaggauta murƙushe ta baki ɗaya.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. An bayyana shugaban Gabon mai ci a yanzu Ali Bongo a matsayin wanda ya lashe zaɓen ƙarshen mako. Magoya bayan abokin hamayyarsa Jean Ping sun ƙi amincewa da nasarar da ya yi. Kuma labarin da muka samu a baya-bayan nan ya ce sun ƙona majalisar dokoki da ke babban birnin ƙasar, wato Libreville. Majalisar Dattawan Brazil ta kaɗa ƙuri'a tsige shugaba Dilma Rousseff da babban rinjaye. Sanatoci 61 ne suka amince a kore ta, 20 kuma suka nuna adawa. An sami Dilma Rousseff ɗin da laifin yin gyara ga kasafin kuɗin Brazil ɗin don ɓoye giɓin da ke ta ƙaruwa. Kuma an rantsar da sabon shugaba a Brazil ɗin. A lokacin da annobar Ebola ta ɓarke a Saliyo, an bayyana 'yan ƙasar da suka jefa rayuwarsu cikin haɗari ta hanyar binne waɗanda cutar ta hallaka a matsayin gwarzaye. A ƙarshen bara ne aka yi shela cewa Saliyon ta rabu da Ebolar. To BBC ta koma birnin Freetown domin ganin yadda wasu mutanen da suka yi aikin kwashe gawawwakin suka koma rayuwarsu ta yau da kullum. Ga dai rahoton Ummul Khair Ibrahim.
Wannan ƙasa ce da ta gamu da tasku lokacin da cutar Ebola ta ɓarke, amma yanzu tana murmurewa. A farkon wannan shekarar ne aka bayyana kawo ƙarshen cutar da ta zama wata annoba a duniya, kuma irin waɗannan mutane sun taimaka. Mustapha malamin makaranta ne a lokacin ɓarkewar cutar, Muhammad kuma ɗalibi ne. A lokacin ɓarkewar cutar sun samu horo na birne gawarwakin waɗanda cutar ta kashe.
Ba daɗi tun abin da ya faru. Idan ka je wuri ka ga iyalai da yara duk suna kuka, mata da kowa da kowa kuma suna cikin tashin hankali. In na ga halin da wasu ke ciki sai in ce daga wannan na daina binne gawawwakin, amma kuma da taimakon da muke badawa an ci nasara a ƙarshe. Amma dai kam an sha wahala.
Na farka cikin dare na yi addu'ar kada in sake yin mafarkin da nake yi, musamman ganin na rasa 'yar uwata a Kenema da ma kusan dukkan 'yan gidanmu. Wani lokaci ina yin tunani sai in ji duk ba daɗi.
Fiye da 'yan ƙasar ta Saliyo 500 ne suka sa kansu wannan aiki mai haɗari. BBC ta sake ziyartar wurin da suka saba haɗuwa. A yanzu wasu da suka birne gawarwakin sun shiga wayar da kan jama'a. Wannan mutumin ya ce al'ummar shi ta kyamace shi. Wasunsu da dama sun ce sannu a hankali al'umma na sake yarda da su. Cutar da ta kashe ƙarin dubban mutane a ƙasar ta Saliyo saboda yanayi mara tsafta da mutane da dama a ƙasar ke rayuwa. To amma mutanen ƙasar sun tashi tsaye don yaƙi da ita, kuma a ƙarshe sun yi nasara.
Ta filin wasanni kuma, nan da 'yan sa'o'i kasuwar 'yan ƙwallo za ta tashi. To amma tuni an kashe fiye da fam biliyan 1 a cinikin. Club ɗin Sunderland ya kitse cinikin ɗan wasan tsakiyar Lorient Didier Ndong kan fam miliyan 16 da rabi. Stoke City kuma ya sayi ɗan wasan gaban Man City Wilfried Bony a matsayin aro. A gasar tennis ta US Open, Andy Murray na biyu a duniya ya kai zagaye na biyu bayan ya doke Lucas Rosol na jamhuriyar Czech. Marin zai kara da Marcel Granollers ɗan Spain. A yau kuma Novak Djokovic na ɗaya a duniya zai fafata da Jiří Vesely na Italiya. Ita kuma Serena Williams ta doke Ekaterina Makarova. To za ku sami waɗannan labaran da ma wasu a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com. Amma yanzu Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan London.